IGH a Turanci gaba ɗayan shi haɗe shi ake a furta shi a matsayin I. Misali, wannan kalmar light, night, tide. Muna nan a cikin karatun Turanci wanda muka fara shi tun kwanaki. Abubuwan da muke tattaunawa dai sun danganci abubuwan da yanda ake furta kalmomin Turanci. Sannan muna ci gaba da gabatar muku da class wanda muke yi ta online ta WhatsApp. Za mu fara daga nan zuwa sati ɗaya. Duk wanda yake da ra'ayi, ga number waya 090 11 57 08 63, 090 11 57 08 63. A yau za mu yi magana akan IGH ne. Misali, a ɗauki wannan kalmar LIGH. IGH a Turanci gaba ɗayan shi haɗe shi ake a furta shi a matsayin I. Misali, wannan kalmar light, night, tide, might. To inda aka ga IGH a Turanci, gaba ɗayan shi haɗe shi ake kawai a kira shi da I. Shi yasa duk kalmominmu da suke da irin wannan salon, in muka duba su za mu ji salon furucin su kenan. Misali mu ɗauki wannan kalmar night, N sai IGH sai T, fight, light, right, tight, bright, flight, frighten, high, night. Duk in muka kalla za mu ga salon furucinsu yana nan a I ne. Kar ka wahalar da kanka a duk sanda ka gansu, ba sai ka tsaya ka yi kokwanton nan ya za ka kira ba ko ya za ka furta nan. Kawai kana ganin wannan kalmar ka san wannan light. Kana ganin wannan ka san right. Wannan high, an samu high saboda babu wani abu a gaba ne, amma misali da za mu samu T a gaba, sai dai ta koma height. An gane?